الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Alhamis, daren 13 ga watan Ramadan, hijira 1446, daren Alhamis ko daren Juma'a ne yau? O, yau Alhamis ne ko? Allahu akbar. Saboda haka daren 14 kenan. Daren 14 yau mun kai azumi 13 kenan, Alhamis. Na'am. Daren 14 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya dace da daren 14 har yanzu ga watan March, Azar 2025 miladiya. Allah maɗaukakin sarki marratan ukura cikin ikonsa da minnarsa ya sake haɗa mu a wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan, kuma a wannan masallaci namu na Uthman bin Fodiyo. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, kada mu ce komai sai abin da zai yardar da shi, sai abin da zai dace da littafinsa da kuma sunnar annabinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To, tafsiri dai ya ci gaba bayan ɗan tafiya da muka yi, kuma har an shigo ƙissar Annabi Musa alaihi salam da Annabi Khidru ko Khadiru, duk dai ana faɗa guda biyu, Khidru ko Khadiru. Wasu suna cewa annabi ne, wasu kuma suna cewa shi dai salihin bawa ne, mutumin kirki. Akwai ma wanda suke ganin mala'ika ne. To, abinda dai Allah Maɗaukakin sarki ya kira shi cikin littafinsa shine abdan min ibadina, wani bawan ƙwarai cikin bayinmu na ƙwarai. Domin Ubangiji idan ya kira ka bawa, to babu shakka kai mutumin kirki ne sosai. Wannan lakabi ne mai daraja sosai da Allah Maɗaukakin sarki yake amfani da shi domin nuna darajar wani bawa daga cikin bayinsa. Kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari, wata rana Annabi Musa alaihi salam ya yi wa'azi, ya yi huɗuba, ya yi jawabai masu ratsa jiki, ya bayyanar da lamura sosai masu ƙayatarwa. Aka ce wani daga cikin mahalarta ya tambaye shi cewa yanzu ko a cikin Banu Isra'ila ɗin na akwai wanda ya kai shi ilmi? Ko kuma wane ne ya fi ilmi a cikin Banu Isra'il? Wannan kissa ta zo cikin Sahihul Bukhari. To, Annabi Musa ai ya dai tunaninsa ke cewa to shi a matsayinsa ne na manzon Allah kenan, annabin Allah, kamar babu wani wanda ya zarce shi. Wannan amsa ba ta zo wato ta fiskar da ya kamata ba. Allah Maɗaukakin sarki nuna masa kurinsa kan cewa a'a, za a iya samun wani bawa daga cikin bayinsa wanda suke da wani ilmin da shi Annabi Musa manzonsa, annabinsa wanda yake ƙauna, wanda yake so, bayi da shi.
To shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce to yanzu dai je ka shirya tafiya, ka tafi wani wuri da ake kiransa Majma'ul Bahrain, mahaɗar tekuna biyu ko manyan koguna biyu. Ba wani takamammen abu da aka sani game da wannan wuri da ake kiransa Majma'ul Bahrain, amma dai sunansa Majma'ul Bahrain. Mun riga mun san Annabi Musa alaihi salam yana ƙasar Falastin a wannan lokaci, kuma akwai tekun Bahar Rum suna kusa da abin nan, ƙasar da yake tana iyaka da tekun Bahar Rum, Mediterranean abin nan Sea. Akwai kuma tekun Baharul Ulzum, tekun Maliya, a daidai ƙasar Falastin, ko kuma kusa da ƙarshen tekun, domin tekun Maliya ya ɗauko daga ya faro daga tekun Indiya. Tekun Indiya, wannan tekun ya fi shahara da sunan tekun Indiya. Larabawa suna kiransa tekun Larabawa. Masar tana iyaka da wannan teku na abin da ake kira tekun Indiya, Indian Sea. To saboda haka tekun Maliya ya faro daga nan, ya faro yana iyaka a ɓangaren Yaman. Daga nan kuma ya haura ya yi abin nan, ya yi arewa. Da ya arewa bai je tarar da wani tekun ba. A yankin Sinai a Masar sai ya yi gufa biyu, reshe biyu. Reshe ɗaya na kiransa reshen Suez. A lokacin Turawan mulkin mallaka sun yi ƙoƙari sun tona, sun yi wani abin nan, sun tona rami har suka haɗa tekuna biyun domin a samu sauƙin sufuri na duniya na jiragen ruwa. Ana kiransa mashigin Suez. Wannan duka a cikin ƙasar Masar ne. Reshe ɗaya kuma ya yi ɓangaren Falasɗin. Saboda haka gufa tekun Mali ya zo ya yi gufa haka, ɗaya gufan ta yi yamma, ana kiranta gufan Suez. A yanzu kusan an haɗa ta da tekun Mediterranean, wato Bahar Rum. Jirage in sun taso daga Turai suna iya shigowa cikin sauƙi, ko daga tekun India za su tafi Turai ta wannan tekun Maliya ɗin. Sannan ɗaya reshen ɗan ƙaramin kenan, shi kuma ya ta ƙasar Falasɗin. Shi dai wannan ya je ya yi ƙarshe a wani ɓangare na ƙasar Urdun da kuma wani ɓangare na Falasɗin, ko abin da ake kira Isra'ila a yanzu. Ta yi Majma'ul Bahrain ɗin nan daga inda tekun Maliya ya yi reshe biyu, ta yi nan watakila Allah ke nufi, amma dai mu dai an ce Majma'ul Bahrain. Mun san a Urdun, wanda duka wannan ɓangare yana Falasɗina duka a wancan lokaci, akwai abin da ake kira abin nan mataccen teku. Teku ne tsakanin duwatsu, tsaunuka. Kuma wannan teku a duk duniya wannan ɓangaren saɗin ya fi zama ƙasa. Kana neman wuri a duniya da ya fi zurfi duk duniya, to nan in ka je abin da ake kira Dead Sea, mataccen teku. Ana kiransa mataccen teku saboda tekun baya, a cikin tekun baya da za a yi wani abu rayayye rayu, saboda tsananin gishiri. Gishirin da ke cikin wannan teku, ɗan ƙaramin teku da ke cikin Urdun ko Jordan, ƙasar Jordan, Yana da gishiri da yawa. Tsananin gishirinsa ya ninka gishirin da ke cikin sauran tekuna da ake da su har sau shida. Saboda haka ba wata halitta za ta iya rayuwa a ciki, ba zai yi ba. Kuma ko mutane ba za su iya rayuwa a gefen sosai ba. Yana kogi ɗaya, kogin da ake kira kogin Jordan, kogin Urdun, wanda kogi ne da ya ratsa ƙasashen Syria da Lebanon da kuma Palestine da abin da ake kira Isra'ila da kuma Jordan. To yana zuba shi kaɗai ne, wannan kogin ne kawai yake zuba cikin wannan teku. To yana da wahala ka kira wannan wuri a matsayin mahaɗar teku biyu, yana da wahala. To saboda haka dai hankali zai fi kama watakila a inda tekun Maliya ya rassa biyu, reshen Suez da kuma reshen Akaba, a nan wannan abu ya faru, ko wannan watakila shi ake nufi da Majma'ul Bahrain. Almuhim, Allah madaukin sarki ya ce wa Annabi Musa, je ka can Majma'ul Bahrain. In ka je Majma'ul Bahrain, akwai wani bawa daga cikin bayinmu wanda zai karantar da kai wani ilmi, zai koya maka wani abu. To na san dai duk an muku magana, an gaya muku wannan bayani. Shi abin nan Abu Bilal Sheikh Ahmad, shugaban majalisar malamai na Taraba State, ya gaya muku wannan watakila kissa mai kama da wannan. Wannan dai shine karatun namu akan wannan kissa ne zai abin nan. Wannan kissa za a yi ta bayani a kanta har zuwa ƙarshen, kusan ƙarshen wannan sura. Daga nan kuma sai a shiga kissan Zulƙarnain har zuwa ƙarshen surar Kahf ɗin. Wato wannan kissa za ta ci gaba har dab da ƙarshen sura. Daga nan a shiga wata sabuwar kissa ta sarki Zulƙarnain ko sarki Alexander ko Al-Iskandariya, kamar da Laraba suke kiransa, wanda ya mallaki kusan duniya ko ɓangare mafi yawa na duniya a wancan zamani nasa. To Allah ramma, karatunmu zai fari tashi kenan daga aya ta 65 da Allah ke cewa fa wajada abdan ko
قال له موسى هل أتبعك.
Qala Musa wa qala lahu Musa ko to.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Na'am. Wato lokacin da Annabi Musa ya tafi can Majma'ul Bahrain da shi da yaronsa mai masa hidima, Annabi Yushau, Yushau ibn Nun, sun yi guzurin abinci. Daga cikin abinci da suka yi guzuri akwai kifi wanda suka dafa ko suka soya. To amma lokacin da suka zo wannan wuri Majma'ul Bahrain, suka ɗan huta, suka ɗan yi bacci ma kusa da wani fan dutse a wannan bakin teku ko Majma'ul Bahrain ɗin. Sai wannan kifi Allah ya dawo masa da ransa, duk da yake an ci wani abu daga gare shi. To kada wani ya ce, ah, to ya kifi da fafe ko soyayye kuma wanda aka ci wani ɓangaren sa yanzu kuma ya rayu? Eh, Allah da iko ya rayar da shi. Ai ba wani abu ba ne a wurin Allah. Ya samar da wata halitta ma babu ita gaba ɗaya, me kake tsammanin akwai wani ɓangare nata da ya rage? Min babu aula ya ƙara samar da ita. Ta sun zo sun huta, sun ɗan yi bacci. Shi Yusha ya farka, ya ga lokacin da kifi ɗin nan ya ga ya tashi ya murmure kawai, ya yi rai, ya bi teku, amma bai tada Annabi Musa ba. Saboda haka shi ma ya ɗan koma yana hutawa har Annabi Musa ya farka.
Da suka farka kuma suka ƙara tafiya. Bayan sun tafiya mai nisa, an ce sun yi tafiyan yini da kwana. Da gari ya waye, Annabi Musa yake cewa yaronsa, to atina gada ana laqallaqina min safarina haza nasaba. Ce to Yusha'u, kawo mana abincin mu mana, domin mun sha wahala sosai cikin wannan tafiya, gashi yunwa ta kama mu. To sai Yusha'u ke cewa, to ai na manta ne ma in gaya maka, wallahi ban ta da kai ba ne.
أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت.
Shine.
وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره.
Na'am.
واتخذ سبيله في البحر عجبا.
To wannan dai muna faɗansa ne a gurguje domin ai kun ji bayaninsa duka. Ya ce wallahi ban gaya maka ba ne, na manta, kuma shaidan ne ya mantar da ni. Ai na ga wani abun mamaki, ni na farka sai na ga kifin nan kawai ya bi kogi, ya yi abin nan, ya yi rai. Ina Allah Allah in ka tashi in gaya maka, kuma da ka tashi sai na manta. Yanzu dai ba kifi, sai dan abin da ba za a rasa ba na guzuri da muke tare da shi. Sai Annabi Musa ya ce, ah, to ai dama abin da muke buƙata kenan. Inda wannan abu ya faru nan za mu tarar da wannan malamin nawa da Allah ya ce in je zai karantar da ni. Saboda haka suka sake dawowa. Sun dawo nan wurin fan dutse, sai suka tarar da shi Annabi Khidru ko Annabi Khadiru ko wannan bawan Allah da ake kiransa abin nan Khidru ko Khadiru. Wasu sun ce sunansa abin nan Baliya, Baliya bin Malkan. Wasu masu tafsiri sun faɗi haka. Kwaltafin tarihi ana cewa sunansa Baliya, Khibr kamar wani lakabi ne nasa. To yanzu sun zo sun tarar da Khibru. Annabi Musa ya masa sallama kuma ya amsa sallama. Wasu maluman tafsiri suka ce lokacin da ya masa sallama sai ya ce, ah, to kuma kana cewa aminci, kana min fatan aminci, ina aminci a irin wannan yanayi da muke ciki? Wane ne ma ne kai? Sai ya ce masa aini ne Musa. Ya ce to Musa daga annabin nan jagora na abin nan cikin Isra'ilawa? Ce eh. Ce to ba laifi, amsa masa sallama. To shine nan karatunmu na farko, ayarmu ta farko na wannan karatu namu. Allah ya ce, ƙala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani ko tu'allimani mimma ullimta rushda. Ƙala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce da shi, hal attabi'uka, ko zai yi ka bani dama in bi ka a matsayin ɗalibinka, a matsayin almajirinka, ala an tu'allimani, domin ka koya mini, ai ala an tu'allimani rushdan, domin ka koya mini wani ilmi, wata shiriya, wata fa'ida, mimma ullimta min rushdi, na daga abin da kai ma aka sanar da kai, Ubangijinka ya sanar da kai, na daga ilmi, na daga fa'idoji. Ana karanta rushdan ɗin nan bi dhammin ra'i, da yi wara ɗin nan bamma, rushdan, wa sukuni shin, da ɗaure shin, rushdan. Wa quriya bi fathihima, kuma a wata ƙira'ar ana cewa rashadan. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rashada, a wata ƙira'a. Malam ya ce, shehinmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce, sa'alahu dhalika, Annabi Musa ya tambayi Annabi Khidir wannan, li'anna ziyarata fil ilmi matluba, saboda neman ilmi har kullum wani abu ne da ake so. Babu wani wanda zai ce yau shi ya fi ƙarfin ya nemi ilmi ko baya son ƙaruwa na ilmi. Babu mata yadda za a yi kaji cewa ba ka son ka ƙaru da ilmi, ba a haka. Mai cikakken hankali ba zai ji haka ba a ransa.
Ta menene Khidir ya gaya wa Annabi Musa bayan ya gaya masa ga bukatarsa?
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Kala sai ya ce innaka lan tastati'a ma'i sabran, ina ganin kai ba zai taɓa yiwuwa ba ka yi haƙuri da ni, ka iya haƙurin zama da ni. Ina ganin ka ba za ka yi haƙurin zama da ni ba. Sai ya ce har yanzu
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا.
Na'am. Kuma ba wani abu mamaki ba ne kai in ka kasa haƙuri da ni ko ka kasa jurewa zama da ni, ba wani abin mamaki ba ne. Dalili za ka ga wasu abubuwa da baka sani ba kuma za su ɗaure ma kai ka kasa haƙuri. Wa kaifa tasbiru, ta ƙaƙa za a ce za ka iya yin haƙuri amma ala ma lam tuhit bihi khubra, akan abinda ilminka bai kai gare shi ba. Wani abu ne da za a gan shi bambara kwai, kai ayya abinda ka sani ya saba wa abin gaba ɗaya totally. Saboda haka yana da wahala idan nake ganin alamar ka nan ka kasa yin magana, ba za ka yi haƙuri ba. Fil hadisi sabiq, hadisi da ya gabata wanda an karanta muku shi a karatun jiya kenan, wato hadisin Imam al-Bukhari game da wannan kissar, ay aqiba hadhihi al-aya ya Musa ko inni ala ilmin min Allah allamanihi la ta'lamuhu wa anta ala ilmin min Allah allamakahu Allah la a'lamuhu. Wannan bayani ya zo cikin hadisin Buhari din cikin kissa. Sai kai ba za ka yin haƙuri wato da abin da baka sani ba, saboda ni akwai wani ilmin da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da ni bai sanar da kai ba, ka san ilmin ba. Saboda haka in ka ga wani abu na ilmin za ka kasa haƙuri, za ka yi magana. Kamar yadda kai ma akwai wani ilmi da Allah ya keɓanta ka da shi da ni ban sani ba. Saboda haka ba wani abu mamaki ba ne in ka kasa yin haƙuri da ni. Ta malam ya ce wa ƙauluhu khubran masdarun, wannan lafazi khubran ɗin nan masdari ne, abi ma'ana lam tuhit ay lam tukhbar haqiqatuhu, ba a gaya maka ta kaka za ka yi haƙuri kan abin da ka gani wanda ba a bayyana maka haƙiƙaninsa ba ta dukkan ɓangarorinsa ba, za ka iya fahimta ba. Za ka cewa ko kamar ba a kyauta ba, alhali kuma in aka maka bayani za ka iya fahimta, amma kafin a maka bayani za ka abin ya zama bambara kwai. Saboda haka sai ka yi tambaya, ba za ka yi haƙuri ba. Ni kuma yanzu abin da nake so da kai shine duk abin da na yi kai shiru, kaga aiki ya samu kenan. Kuma kar ku manta dai Musa manzon Allah ne, kaga yana da wahala watakila ya shiru, shi yasa za a yi ta tuka tuka dai kamar yadda za a ji a kissar. Na'am, qala.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
To, Annabi Musa tun da dama ya zo ne a matsayin ɗalibi mai karatu, mai neman ilimi. Kuma tun tashin farko an gwada masa cewa alamarsa ɗin nan ba zai yi haƙuri ba, ya kame bakinsa ya ga abin da zai gani ya shiru. To yanzu dai ya koma ga Ubangijinsa, yana kaskantar da kai gaban Ubangiji, Allah ya taimake shi. Ƙala sai ya ce wa Khidir, satajiduni insha Allah, ce in Allah ya yarda za ka same ni sabiran, mai yin haƙuri, ba zan ma wani shi ba insha Allah, duk abin da kai zan yi shiru, ni dai zan ɗaukan karatu. Wala asi laka amra, ba zan saba maka wani al'amari ba ko wani umarni da zaka mini ba. Ai za ka same ni sabiran wa ghaira asin, za ka same ni mai haƙuri kuma wanda ba zai saba wa wani lamarinka ba insha Allah. Ina fata Allah ya taimake ni akan haka. La asilaka amran ay ta'murini bihi, ba zan saba wani al'amari ko wani umarni da zaka mini ba. Malam ya ce wa qayyada bil mashi'a. Wannan magana ta sana cewa za a Khidir zai same shi mai haƙuri wanda ba zai saba wa Khidir ba.
Duk da tashin farko, tun tashin farko Khidir ya ce ba zai iya yin haƙuri ba, amma kuma sai ya ce to insha Allah, in Allah yadda zan yi haƙuri, akramakallah, zan yi haƙuri. Me yasa? Li'annahu lam yakun ala thiqatin min nafsihi, saboda bai gama amincewa kansa ba in ya ga wani abu na tada hankali ya kasa yin magana. Shi yana ce muka ce kada ku manta annabin Allah ne, saboda haka nan ga an saba wani abu dole ya magana, ya ce ya kuma haka. Saboda shi kuma malamin sai ya ce dama kada ya ce komai, dole ya ta shiru kawai haka. To kaga nan ne matsalar inda aka samu matsala tsakanin mutane biyu. Yawwa, lam yakun ala thiqatin min nafsihi, wato bai zan yana da cikakken amincin cewa in ya ga wani abu da ya saba wa shari'a, ya saba wa zahirin al'amari, zai iya kame bakinsa ya zama bai magana ba. Shi yasa ya ce to Allah yadda dai na dai fata Allah dai ya taimake ni, zaman to ba zan ce ma komai ba aka maka Allah har a gama abin da za a gama. Afi maltazama wa hadhihi adatul anbiya, wannan ita ce al'adar annabawa, wato neman taimakon Allah cikin komai, kuma kullum suna ganin cewa su kasassu ne sai in Allah ya taimake su. Saboda haka suke bayyana jingina komai zuwa ga ganin daman Allah, mashi'ar Allah Maɗaukakin sarki. Wal auliya, kuma wannan ita ce al'adar masoya Allah Maɗaukakin sarki, majibintin Allah, waliyan Allah. Allah ya katarru bi anfusihim, wato ba za su rudu da kawunansu ba, ƙarfata aini, daidai da kiftawar ido. Kullum suna gani suna ƙarƙashin Ubangiji ne, suna ƙarƙashin tasarrufin Ubangiji, sai yadda Allah yake so zai yi da su. Shi yasa komai nasu za su ce insha Allah. Wa qawlu zalika wa taqdimuhu fi ma yaf'alu shari'atan, wa qad taqaddama bi bayani dhalika, wal anbiya wal awliya muhafizuna ala shari'a. Abin da ya faɗa ɗin nan da kuma gabatar da mashi'ar Allah, wannan ita ce shari'a, ita ce shari'ar annabawa. Kada ka ce komai haka zai faru ko zan iya yin abu kaza ba tare da ka ce sai fa in Allah ya so, sai in Allah ya ga dama, sai in Allah ya taimake ni akan haka. Wannan ita ce shari'a. Su ko annabawa da mabiyansu, mutanen kirki, majibantar Allah, masoya Allah, waliyan Allah, kullum aikinsu shine wato takaituwa da abin da shari'a ta ce su takaitu da shi. Kullum cikin shari'a suke, ba sa sabawa. Ta mai Khidir ya ce da shi?
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى حتى أحدث لك منه ذكرا.
Na'am. To Khidir ya ce masa, kaga tun tashin farko na ce alamar kaɗin na ya nuna ba za ka yi haƙuri ba, amma dai ka ce in Allah da za ka yi, to ga sharadi. Fa'initta ba'atani ko? Fa'initta ba'atani, idan har ka bi ni yanzu a matsayin mai koyon karatu wurina, to ga sharadi. Fala tas'alni an shay'in, kada ka kuskura ka tambaye ni wani abu sai in ni ne da kaina na baka damar ka tambaye ni, ko kuma yanzu bayan na gama abin ce to ga dalilin da yasa na yi kaza, ga dalilin da yasa na yi kaza, amma kai yanzu na yi wani abu sannan ka ce to akramaka Allah don me haka ya faru, baka da wannan dama. An fahimci abin? Ta wa fi qira'atin bi fathi lam wa tashdidin nun. A wata qira'a kamar yadda Allah ya karanta kenan. Da me ya karanta Allah ramma? Fala tas'alanni maimakon fala tas'alni. Duka dai qira'o'i ne mutawatirai. Kada ka tambaye ni an shay'in, wani abu, tunkiruhu minni, da ka gan shi bambara kwai daga gare ni. Na yi wani abu da ka gani bambara kwai haka a wurinka kamar ba daidai ba ne, to kada kuskura ka tambaye ni, ba ruwanka. Ai tunkiruhu minni fi amalika ko fi ilmika dai.
Wanda kai a wurinka iya saninka abin ya saba wa saninka, bai kamata a ce fi amalika ba ko fi ilmika ya kamata. Saboda haka wasbir, ka yi haƙuri, kada ka ce min komai, ba ruwanka, sai in ni na ce ka yi magana, ko in ni na gama duk abin da zan yi yanzu in ce maka to ga dalilai, ga bayanai, ga abin da ya sai na yi kaza, ga abin da na yi kaza, amma ba kai ba, kai kam kar ka kuskura ka tambaye ni. Hatta uhdisa laka minhu dhikra, sai in ni ne na bayyanar da bayani game da al'amarin gare ka. Ayat kurhu laka bi illati, sai in ni ne na ambata maka shi tare da dalilin da yasa na yi shi. To, ba kun ji sharaɗin ba? Fa qabila Musa sharɗahu, Annabi Musa ya ce na ji akramaka Allah, dun na karɓa, in Allah da ba zan tambaye ka ba, zan yi magana ba. Annabi Musa ya karɓi wannan sharaɗi ri'ayatan li adabil muta'allimi ma'al alam, domin tsare ka'idar nan ta zaman malami da ɗalibinsa. Tunda yanzu ga malaminsa ne a gabansa, kuma malaminsa ya ce ga sharaɗi nan, shi kuma yana son yi wannan karatu, ce to na karɓa, karɓa kalla, na karɓa, sha Allahu zan yi ƙoƙari na. To me ya faru?
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
To tun tashi farko abu bai tafi daidai ba. Halakar kuma ta Annabi Musa ne babban annabi. Saboda haka ya ga an saba ka'ida, ya ce ah to kuma ya aka rabu kalla ya za a yi haka kuma ya manta. To ba sun gama wannan sai suka dan fara takawa bakin teku. Malama tafsiri sun ce sun zo za shiga jirgi, da har sun shiga ma sai wasu fasinjoji, sauran fasinjoji suka ce wa'inda mutane uku ba mu yadda da su ba, kaga dai yadda suke bambara kwai haka, watakila barayi ne, saboda haka ya kamata su bar jirgin. Aka ce mai jirgin ya gane shi Khidir a matsayin wani mutumin kirki, ya ba fasinjoji haƙuri, ya ce ai mutane kirki ne, ba damuwa, kuma ma ni ba zan karɓi kuɗin ku ba, ina ga mutane kirki ne, ba zan ma karɓi kuɗin su ba. Kaga dai an musu mutunci sosai ko? To yanzu ga Annabi Musa, ga Annabi Khidir, ga Annabi Yusha. Annabi Yusha dai shi wannan dama shi yaro ne, yana mai hidima Annabi Musa ne, baya cikin harkar ko ba da shi ake ba. Ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, aka kai tsakiyar teku. Kawai sai kai Annabi Khidir ka fidda gatarinka ka shiga saran jirgi, kaka ka sare jirgi. Annabi Musa ai bai san lokacin da abin aka rama kalla muna cikin yanzu tsakiyar teku, ko mutanen da suka kyautata mana gashi yanzu ka zo farko dai kana shin kana nema ka halakar da mu, ko mutanen da suka ma dottaku baka musu ba. In aka dubi ta wani ɓangaren sai aka ce Annabi Musa ne gaskiya bai yi laifi ba, don abu ne ya zama bambara ai ku dubawa. Jirgi dai ba nasu ba ne, kuma ma an ɗauke su kyauta, an mutunta su. Da fasinjoji suna nema su kawo musu tutsu su ce ai ana ganin ko ɗan fashi ne ko ne abu, kada ɗauke su je su musu fashi. Mai jirgi ya mutunta su, ya ce ko kobo nasu ba zai karɓa ba. An shiga jirgi, an je tsakiyar teku, sa'an nan ɗaya daga cikin wayannan mutane uku ya ɗauki gatari ya shiga saran jirgi, ya huda jirgi. Kaga abu kuma ya zama bambara kwai haka. Allah ya ce fantalaka yamshiyani ala sahilil bahri. Bayan Annabi Khidir ya ba Annabi Musa sharaɗi, Annabi Musa ya karɓa, ya ce insha Allah zai lura da wannan sharaɗi, ba zai karya ba. Saboda haka suka ci gaba da tafiya. Ana magana su biyu, amma dai suna tare da mai yaron gida Annabi Musa, su uku ne. Illa dai shi wannan yaron gida baya cikin sabgar su gaba ɗaya, aikinsa shine yayi wa mai gidansa hidima kawai. Fanɗalaka, shikenan sai suka fara tafiya yamshiyani, suka juya suna tafiya ala sahilil bahri, a bakin teku. Hatta idza rakiba fil safina, har dai lokacin da suka shiga cikin jirgi, allati marrat bihima, jirgin da Ya zo ya same su ko suka zo suka same shi, kuma ya dace da inda suke son su tafi, suka shiga. Shi kenan kharaqaha, sai ya huda jirgi kuma. Annabi Khidir sai ya huda jirgi. Ai bi an iqtala'a lawhan aw lawhayn minha. Katako da ake harhaɗawa, alunan katako da ake harhaɗawa a jirgi, ya balla ɗaya ko ya balla biyu. Min jihatil bari, kuma ta inda ruwa yake. Kaga jirgi zai yana iya nitsewa kenan. Babban al'amari ne sosai mai tada hankali. Bi fa'asin, da wani gizago da yake hannunsa ko wani abu wanda yake zai masa irin wannan aiki. Fa'as gatari, tayu gatarin ne irin namu na Hausa da muka sani, ko kuma wani abu mai kama da wannan. Kuma bai yi haka ɗin ba sai lamma balagatil lujja, sai da aka je can tsakiyar teku wuri mai zurfi yayi haka. Qala lahu Musa, Annabi Musa sai ya ce da shi, a'a malam, akharaktaha litughriqa ahlaha, a wata qira'a abin nan litaghriqa ahluha. Yanzu ka zo ka huda jirgin nan saboda shikenan ka zo ka halakar da mutanen da ke cikin jirgin nan, daidai ne wannan aiki naka? Wa fi qira'atin bi fathi tataniya litaghriqa ahluha, ko litughriqa, ka halakar da ahlaha, mutanen da ke cikin jirgin, ko litaghriqa ahluha, ko saboda mutanen jirgin su halaka. Duk akwai kira'o'i biyu duk akan wannan, a wannan kuma duk kira'o'i ne mutawatirai. Shine fati tataniya warra wa rafi ahliha litaghraqa ahluha. Annabi Musa ta ba akramaka malam, yanzu ka huda jirgin nan domin mutanen da ke cikin jirgin nan su halaka, ko domin ka halakar da mutanen da suke cikin jirgin nan? Laqad jita shay'an imra, wannan aiki naka mummuna aiki ne, ka zo da wani aiki mummuna wanda duk ya dace da tunanin mutane, ai ba daidai ba ne ya ce za ka yi irin haka, akramaka Allah. To Annabi Musa ya kare sharadi. To da Yahuda jirgin bai faru, jirgin ya nitse ne? Malam ya ce ruya annal ma'a lam yadkhulha, Allah ya tsare jirgin, ruwa bai shiga ba ta wannan ƙofa da annabi Khidir Yahuda. Amma dai yanzu Annabi Musa kun ji irin abin da ya gaya wa annabi Khidir. Kuma kada ku ce a irin wannan yana da wahala a ce ya gaya masa cikin cikakken nutsuwa, malam me yasa ka huda jirgi ko wani abu, ka san faɗa zai masa, tunda wani abu ne dai da mai tada hankali sosai, wani abu ne da ya kawo mai tada hankali. Saboda haka Annabi Musa ku kwatanta yana masa faɗa, musamman ma dai ga wanda ya san Annabi Musa, ɗabi'arsa mutum ne mai ƙarfi kuma wanda ba ya sassauci kan harkar gaskiya. Duk da Allah ya ce wa Fir'auna, Annabi Musa in ka je fa qula lahu ma qawlan layyinan.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
To an yi haka din, Annabi Musa ya dan fara lallabansa, kuma dama ya ce tun tashin farko ya roƙi Allah ya aike shi tare da wansa Harun. Annabi Harun, Annabi Musa ne ya roƙa masa manzanci da annabci. Kuma Allah ya ce kad utita su'ulaka ya Musa, an karɓa maka addu'a da kai, yanzu Harun yayanka na mai da shi manzo kuma annabi, kamar yadda kissar ta zo cikin ɗaha. Saboda shi ya san yanayinsa, mutum ne sadauki mai ƙarfi, kuma ba dole ba ne maganganunsa su yi wa abokin jayayyansa daɗi sosai. Amma dai ya ce yayansa huwa afsahu minni lisanan, yayana shi
وأخي هارون هو أفصح
Na'am, ce to.
فأرسله معي ردا يصدقني.
Yawwa.
إني أخاف أن يكذبون.
Ce to amma yayana ya fi ni fusaha, ya fi ni tsara bayani da tsara magana da abin nan. Saboda haka ka aike shi tare da ni, ya zamanto mai ƙarfafa abin da nake faɗa, mai ƙara bayani wa mutane domin su ƙara fahimtar bayanai da na zo da shi. To ai kun ga lokacin da kamar da ya zo cikin Suratul Araf, da ya dawo daga karɓan Attaura, ya zo kuma ya tarar da jama'arsa sun koma bautan ɗan maraƙi da Samiri ya ƙera musu, ya ce shi ne Allan Musa ma. Musa ya manta ne, ya ce ko ya je wurin ganawa da Allansa a Sinai, wannan shi ne Allansa. To Annabi Harun mutum ne mai sassauci, mai sanyi-sanyi. Saboda haka ya ta ƙoƙarin ya gaya musu cewa abin da Samiri ya gaya ya abin nan yake ƙoƙarin aza su a kansa ba daidai ba ne. Wannan ba shine Ubangiji ba, kuma su ji tsoron Allah, ci gaba da kasancewa kan addinin da Annabi Musa ya bar su kafin ya tafi karɓan abin nan Attaura, wannan kwanaki 40 da ya yi, ba su kula shi ba, har ma wa kadu yaqtulunani, kamar yadda Annabi Harun ya gaya wa wansa. Almuhim, wan lokacin da ya dawo, dama kuma Allah ya gaya masa, ya ce da shi bayan an gama bashi Taura, ya ce to ko ka sa abin da ya faru a bayanka? Ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. To ya dawo da hushi. Saboda haka fa akhadha bi ra'si akihi yajruhu ilai, sai kama kan dan uwansa, yayansa, yana fisgansa zuwa gare shi, wato gashin kansa, ba wai kan ba, tunda mutane ne masu gashi ko ba aski suke ba, kan yana gashin yana da yawa, saboda haka ya sungumo gashin kansa yana ta ga zuwa gare shi. To kuma ka san an matsa in aka kada a samu wani naushi, watakila ma Harun yana iya rasa ransa, tunda kun san Annabi Musa sadauki ne mai ƙarfi. To nan dai yayan nasa yake ce masa, kai haƙuri, ni ba na tare da abin da suke yi, na yi ta musu bayani amma ba saurare ni ba, ƙarshe ma har suka yi dab da su kashe ni saboda na musu inkari. Saboda kar ka mai da ni cikin layin waɗanda suka yi abin da ba daidai ba, ni ina nan kan abin da ka sani. To nan dai Annabi Musa ya dawo kan halin da ya kamata, ya fahimci dan uwansa, ya yi ta roƙon Allah cewa Allah ya gafarta masa shi da ɗan uwansa. Daga nan da ya ɗauki mataki akan Samiriyu da kuma ɗan maraƙi da abin nan. To kaga sai ka suranta irin abin da martanin da Annabi Musa zai ba wa Annabi Khidir. Da wahala a ce za a samu sassauci a nan. Ai shi yasa ya ce laqad ji'ta shay'an imra, lalle ka zo da wani abu mummuna, mutane su ɗauke mu a jirgi kyauta, kuma sai da aka je tsakiyar teku ka fidda gatari ka zo ka huda jirgi. Wannan aiki naka akar makaranta ba aiki ba ne wanda mai kyau. To menene Annabi Khidir ya gaya masa?
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Bayan ya gama wa Annabi abin nan Khidir bayanai da nuna masa kuren da ya yi, abin da ya bai dace ba, sai Annabi Khidir, ko mutumin kirki bawan Allah Khidir, ya ce alam aqul, dama tun tashin farko ban ce ba, alam aqul, ban ce ba, innaka lan tastati'a ma'iya sabara, ba za ka taɓa yin haƙuri tare da ni ba. Ai dama na faɗa, dama ban faɗa ba. To Annabi Musa kuma sai ya sake dawowa cikin hayyacinsa, yana neman uzuri da ba da haƙuri. Me ya ce?
قال لا تؤاخذني بما نسيت.
Na'am.
ولا ترهقني من أمري.
Ma nasit, Ya ce don Allah karka riƙe ni, karka kama ni da abin da na manta. Na manta ne, ai ghafaltu ani taslim laka. Ka kama ni da abin da ya ɗan gafala na sha'afa, na manta da wannan alƙawari da na yi. Wa tarkil inkari alaika, kana kama ni da mantuwa da na yi na cewa bai kamata na maka inkari ba ko na tambaye ka ba kan abin da ka aikata. Sannan kuma malam kai haƙuri ne, ka san sha'anin abubuwan, kai haƙuri. Wala turhikni ay tukallifni min amri usra, kar mu'amala ta da kai ya zamanto in na ɗan kure ba za ka yafe min ba, ka yafe mini, kai haƙuri. Wannan dai na farko kenan, insha Allah zan ƙara, zan kiyaye nan gaba, kai haƙuri. Ay la turhikni ay la tukallifni min amri usran ay mashaqqatan fi suhbati iyyaka, cikin zamana da zan yi tare da kai, kar ka mini haƙuri. Ai amilni fiha bil afwi wal yusri, kai mu'amala da ni in na yi kure, na yi mantuwa na yi kure, ka yafe mini, kai haƙuri malam, kai haƙuri, sha Allah zan ƙara kiyayewa. To me ya faru?
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
To an dai sake kwatawa kuma, amma dai karfa karfa ku ga laifin Annabi Musa, ku dubi abin yadda yake zuwa masa. Yanzu jirgi dai, bawan Allah mutumin kirki ko annabin Allah mutumin kirki Khidir ya huda jirgi. Da ya huda jirgin nan, ko hujin baya daga yawa sosai, ruwa na zuba, amma kuma masu jirgin suna ɗan yashewa dai, jirgi dai ya kai su gaba inda za su je. Saboda haka sun sauka. Sun sauka, yanzu suna tafiya su biyu ko su uku. Amma da yanzu Allah na magana ne da ambaton mutane biyu, wato Annabi Musa da shi kuma Annabi Khidir ko da shi Khidir. Fanɗalaka, suka ci gaba da tafiyarsu bayan su sauka daga jirgin ruwa. Ai ba da khurujihi ma min as-safinati, bayan fitar su daga jirgin, yamshiyani, suna tafiya. Suna cikin tafiya hatta iza laqiya gulaman, suna cikin tafiya sai su gamu da wani yaro, yaro ƙarami wanda bai balaga ba, wani ɗan kyakkyawan yaro. Lam yablugh al-hintha, bai kai mafarki ba. Suka same shi yal'abu ma'a sibiyani, yana wasa tare da yara ƴan uwansa. Amma shi wannan yaro ahsanuhum wajhan, ya fi duk yaran kyau, kyawun yaro ne, duk wanda ya gan shi zai sha'awarsa. Shikenan Annabi Musa sai ga Khidir kawai ya kwantar da yaro ya yanka shi. To kai za ka yi haƙuri kai ma yaron nan bai ci maka ba, bai sha maka ba, aka rawa kalla wani irin abu ne haka, wani irin hali ne wannan. Faƙatala, sai Annabi Khidir ya kashe yaro. Bi an zabahahu bisikin mubtajiyan, ya yanka shi da wuƙa bayan ya kwantar da shi. Aw iqtala ra'sahu bi yadihi, ko kuma murɗe kansa kawai yayi, kawai ya riba shi da jikin. A'a. Aw daraba ra'sahu bil jidar, ko kuma ɗaukan yaro ya ɗauke shi ya bugi bango da abin nan da kansa, yaro ya mutu. Kai, aqwalun. Wa ata huna bil fa'il atifiyya li'annahu wato aqiba liqa wa jawabu idha qala lahu Musa. Yana wannan aiki ko dai yanka yaron yayi, ko murɗe wuyan yaron yayi har yaron ya mutu, ko ɗaukan yaron yayi ya buga kansa da wani bango mai ƙarfi, ɗauka wani dutse, yaro ya mutu. Yana gama wannan aiki, Annabi Musa kuma ya tinkare shi, ya ce, "Ah, haba malam, a qatalta nafsan zakiyatan?" Bi tashdidi liya'i bila alifin, da yawa ya ɗin nan shadda, zakiya ba tare da alif ba. Wa quri'a zakiyatan bi alifin ba'da zai, a wata ƙira'a ita ma sabi'iyya mai kyau, An karanta wannan lafazi da zakiya, a qatalta nafsan zakiya, Wa takfifil ya, zakiya da yawa ya shadda, zakiya da karanta ya ba tare da shadda ba. Yanzu za ka kashe rai zakiya, ay tsahira, tsarkakakken rai, lam tabluk haddat taklif, da ma bata kai wato a ɗora mata wasu hukunce hukunce ba. Yaron da bai balaga ba, bai ci maka ba, bai sha maka ba, kawai ka zo kashe shi, ka yanka shi, ka sa mutane cikin wahala, cikin abin da tashin hankali. Me za a gaya wa iyayensa da wane ne? Dole ya samu maganganu masu kama da wannan. An fahimta? Kuma ka san maganganun cikin tashin hankali za a yi su. Ai taqtulu nafsan laqad ji'ta shay'an nukura. Tabbas malam, ka zo da wani abu, mummunan abu. Annan kisan kai ba hujja, kuma a kashe yaro da bai balaga ba. Kai, wannan aiki naka yayi muni, munin sa ya kai muni. Ana karanta nukuran ɗin nan bisukunil kaf, a ce nukuran da ɗaure kaf, wa ƙuriya bibamniha nukuran, nukuran maimakon nukuran. Me ma'anan ji ta shay'an nukuran? Ka zai kewa wani abu nukuran, ai ma'ana munkaran, ka aikata wani abu munkari, mummunan al'amari, ka yi kisan kai. Bayan ya gama wa malam holo, mai malam ya ce masa?
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Bayan ya gama sai malam ya dube shi ya ce alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Ashe ban gaya maka ba tun tashin farko lokacin da muka haɗu da kai ba za ka iya haƙuri da haƙurin zama da ni ba? Dama ai na gaya maka. A nan aka samu laka. A can abin da ya ce a farko ya ce ƙala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Nan kuma sai ya ce ban gaya maka ba. Can ya ce ban faɗa ba cewa lalle kai ba za ka yi haƙuri tare da ni ba. To, mai annabi Musa zai ce yanzu?
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Lokaci yayi? Annabi Musa dai bai nemi kowane abu, ya ce to malam gaskiya dai kafi ni gaskiya yanzu. Yanzu dai kam idan na sake tambayar ka, ka dai ka mini haƙuri, saboda kana ɗaukan duk wani mataki da za ka ɗauka gaskiya. In sa'altuka an shay'in ba'daha, idan har na ƙara tambayan ka kayi wani aiki, na ƙara tambayar ka bayan abin da ya faru yanzu, ai ba da hazihi marra, to fala tusahibni, ai la tatrukni attabi'uka. Kada ka sake bari na, kada ka bar ni kuma in bi ka, ci gaba da binka domin neman karatu. Domin gaskiya ban kyauta ba ne ma, na kasa haƙuri. Duk sharaɗi tun tashin farko abu bai yiwu ba. Ka sake min gargaɗi, na ce ka yi haƙuri, gashi na sake karyawa. Gaskiya malam kai dai yanzu ka iya ƙoƙarinka, ni ne dai ba zan iya ba. Saboda haka yanzu in na sake saba maka, in ka kore ni ko ka ƙi zama da ni, baka da wani laifi a karam kallah. Qad balagta min ladunni uzura, ka riga ka cika uzuri, duk ka mini duk abin da ya kamata. Ni ne dai kawai yanzu ba zan iya din ba, saboda haka ba zan ga laifinka ba. To sai mu tsaya nan ko? To alhamdulillah. Akwai ɗan tambayoyi ne?
Akwai tambaya guda biyu.
Aha.
Yana tambaya ya ce wai yana tambayan sa nan shine an ce ba a yin wannan a bayan gida. Shin in yayi alwala a bayan gida zai A'a.
Ba a me alwala? Ba a me?
Addu'a a bayan gida ko kiran sunan Allah. Shin in yayi alwala zai iya yin addu'a cikin zuciyarsa?
To, mai tambaya yana tambayar cewa ba a kiran sunan Allah a bayan gida, saboda sunan Allah ana buƙata a tsarkake shi.
Lokacin da ake bayan gida bai kamata ba. Idan bayan gidan shi kansa ma akwai ƙazanta da yawa, duk dai sai a kiyaye. To mai tambaya na cewa a cikin zuciya ta fa zan girmama Allah? Na'am, cikin zuciyarka ai ba matsala ko?
Bayan ya idar da alwala zai iya yin addu'a cikin zuciyarsa?
Eh, ba wani laifi, tunda ai cikin zuciya ne ba hurci ba. Eh, ba wani damuwa.
Sai tambayar sa ta biyu kuma wai akwai wanda sai ya daidaici lokacin da zai fitar da zakka, shi kuma ba a garin yake ba, a gari mai nisa sai ya zo, shin zai iya ba shi zakka?
Na'am. To tambaya ta biyu ita ce mai zakka ne yake cewa tunda asali shine idan mai zakka ya fidda zakka to za a ba mabukatan wannan guri ne. To amma akwai wani wanda shi in ya sai zai yi kirdado ko kuma zai jira ya fahimci lokacin da wane zai fidda zakka a gari kaza, saboda haka sai ya bar garinsa ya taka ya je wancan garin. Mai tambayar na cewa to irin wannan mutumin idan ya je can ya same ni zan iya bashi zakka? Za ka iya bashi. Ai ko lokacin da aka ce asali a ba da zakka ga talakawan inda dukiyar take, inda aka fitar, idan aka saba wannan ba wai zakkar ba ta yi ba. Kuma ta yiwu idan ya zamanto wani lokaci mutanen wurin ko ba matalautan ba mabukata sai an je nesa, sai a je nesa, ba wata matsala. Almuhim da in yayi haka insha Allah zakar ta yi insha Allah ta'ala. To madalla, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.